Barka da shigowa tashar India Hausa Recap.
Danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa.
Domin samun sabbin fina-finai. Garkuwa. Garkuwa kayataccen kafce ne da kamfanin Algaita Dot Studio masu barbaɗan fassara suka fassara muku shi. Garkuwa kayataccen labari ne akan wasu masu kwamishe mata, a ƙarshe su yi musu faɗe a ƙasar Indiya. Gwarzon jarumin na fama da matsaloli na rashin haihuwa tare da shi da matarsa wanda ya fi ƙauna a cikin rayuwarsa. Ita matan ta kasa jurewa da tawakkali cewa Allah ne mai bata haihuwa, ta jefa kanta cikin mawuyacin damuwa. Hakan ne ya sa jarumin ya je gidan makotansu don ganawa da makwabcin nasu, ya iske ita wata yarinya marainiya, ba uwa ba uba. Yayin da shi kawun nata yana ƙoƙarin sadaukar da ita ga gidan marayu don bayi da ƙarfin da zai mata karatu da kuma sauran hidimomi na cikin rayuwar ita 'yar mitsitsiyar yarinyar. Gwarzon naka faɗuwa ta zo daidai da zama, ya kawo matarsa yarinyar don ta ci gaba da riƙe ta a matsayin 'yar cikinsu. Ba a samu kwakwaran shakuwa tsakaninsa da matar ba sai a lokacin da matar ta fahimci karamar yarinyar tana buƙatar uwa. Lalle ta karɓi yarinyar nan tamkar 'yarta, tana kuma kulawa da ita. Sai dai a lokacin da yarinyar ta shiga cikin zuciyarta, a lokacin ne miyagun bosawa suka zo za su tafi da wata yarinya a makaranta, suka hada da ita wannan yarinya karama, suka kwamishe ta. Yayin da suka tafi da ita, suka yi wa babbar faɗe, suka hada da karamar ma, gaba ɗayansu suka yi musu faɗe. Tun a lokacin ne gwarzon ya yi alwashin sai ya kawo ƙarshen masu kwamishe da kuma faɗe a cikin kasarsa ta Indiya. Matan ta ɗau alwashi da alkawari idan mijin bai kwamuso wanda suka yi sanadiyar mutuwar marainiyar 'yarta ba, ba shi ba ita. Tabbas wannan kafce na kunshe da cakwakiyoyi fin wanda na furta a baya. Recap kaɗai ba zai wadatar muku ba, kai dai nemi naka kayataccen kafce na fim ɗin Garkuwa na kamfanin Algaita don more cakwakiyar da ke cikinsa. Kada ka manta, idan wannan shine zuwanka karo na farko zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna Indian Hausa Recap TV. Masoya, ku danna mana subscribe da kuma alaman kararrawa don more fashin baki da ke cikinsa, ko kuma in ce recap na fina-finan Indian fassarar Hausa. Kai dai kulla halaka da wannan tanar tamu mai albarka don sanar da ku masoya da zarar mun